الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Assalamu alaikum ya ushakan nabi. A yau wannan rana ta Lahadi, wacce take dacewa 2 ga watan Rajab, 14 ga watan 2 na miladin Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2021, hijira kuma ta ma'aikin Allah 1442. Yau wannan majalisi, majalisi ne na musamman wanda za a ji insha Allahu daga bakina gaskiyar lamari game da irin yanayi mawuyaci na tashin hankali wanda wannan gari namu na Kano yake cikinsa sakamakon wani ganganku da wasu mutane suka yi a kan wani bawan Allah shi shi ɗaya, suka tunzura hukuma a kansa, suka tunzura al'ummar gari a kansa. Kafin na ce komai, ina roƙon mai sauraro na ko mai kallo na ya daure ya biyo ni daga farkon wannan majalisi har zuwa ƙarshensa. Insha Allahu, wanda duk ya biyo ni daga farkon wannan majalisi na zuwa ƙarshe, ga kyakkyawan itikadi na, in dai yana neman gaskiya, yana neman kuma adalci, to zai fahimci me haƙiƙar wannan mas'ala ta wannan ƙazamar tuhuma wacce wasu mutane suka dangantawa shi ɗan uwana, ƙanina na wajen uku, Amirul Wa'izina, Malam Abdul Jabbari. Bayan godiya ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala da salati da salami ga Sayyidina Rasulullahi, ina miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa adalci guda biyu da na ga yayi wannan ɗan uwa nawa daga farkon wannan lamari zuwa yanzu. Adalci na farko da nake godiya ga gwamnan Kano a kansa, irin yadda bai saurari zige-zige da tunzurawa ta magautan shi Malam Abdul Jabbari ba, a yanda suka yi ƙoƙarin su yi amfani da ƙarfin gwamnati a tunzura gwamna, a sa gwamna ya amfani da katafilar ƙarfin gwamnati ya hana Malam Abdul Jabbar gudanar da maulidinsa na hatama na bana. Gwamna ya gwada adalci, bai saurari wannan zige-zige ba, Aka bar Malam Abdul Jabbari da shi da mabiyansa da sauran al'ummar musulmi suka gudanar da wannan maulidi na Sayyidina Rasulullahi na khatama, aka yi lafiya, a gama lafiya, kuma maulidi nasarar da bai taɓa irinta ba. Wannan godiya ta farko kenan. Godiya ta biyu ga mai girma gwamnan jihar Kano. Bayan abubuwa sun ɗau zafi har gwamnati ta ɗau irin matakan da ta ɗauka akan wannan ɗan uwa nawa, ya yi wani roƙo na neman a ba shi dama waɗannan gungu na malamai waɗanda suke a jihar Kano da suke ta angizo akan gwamnati, suke ta angizo ga al'ummar musulmi akan wannan ɗan uwa nawa. To Malam Abdul Jabbar ya nemi wani adalcin daga shi mai girma gwamna, inda ya nemi a haɗa shi da waɗannan gaggagaggan malamai masana addinin musulunci masu wannan ƙaƙƙarfan tasiri cikin al'umma. Ya nemi a haɗa shi fuska da fuska, su zauna su yi muƙabala yadda zai samu damar da zai kare kansa, ya bayyanar da haƙiƙar me yake a kansa, abin da waɗannan malamai suke da shi na suka ko gyara su bijirar masa, su ji ta bakinsa. To nan ma bayan godiya ga Allah, ina wannan godiya ta musamman ga shi mai girma gwamna da ya amsa wannan roƙo na Amirul Wa'izina, da zama gwamnatin jihar Kano tana nan tana tsare-tsare na yadda za a yi wannan muƙabala tsakanin waɗannan manyan shehunnai da shi Amirul Wa'izina. Abu na gaba, me yasa a wannan rana, a wannan lokaci na ga ya zama wajibi na yi magana akan wannan dambarwa da take faruwa tsakanin Malam Abdul Jabbari da wasu daga malamai da suke a jihar Kano? Ina san ba a fi wata guda ba, in ma an yi wata guda ɗin kenan, a wannan makaranta mai albarka ta Shama'ilur Rasuli nake miƙa saƙon jaje ga ɗaya daga manyan shehunan musulunci na ƙasar nan, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, a kan wani kuskure da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a haƙƙinsa, wanda kowa ya san me ya faru, wanda a farkon wannan jajanta tawa nake faɗa dama wannan ita ce halayyata. A duk yayin da wani muhimmin al'amari ya taso wanda ya shafi addini ko ya shafi al'umma, to ba kasafai nakan iya jan baki na yi shiru ba. Na bayar da misalai ga irin abin da ya faru ga hatta wanda muke baran-baran a aƙida da fahimta da mazhaba, wato Muhammad Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram. A Sanda abin da ya faru gare shi da mutanensa a birnin Maiduguri a makarantar Ashfa, a iya sani na ban san a wannan lokacin wani da sunan almajirta ko malanta da iya tunkarar gwamnatin lokacin ya wani jawabi a sarari ya nuna rashin amincewa da abin da aka yi ba. Ni a iya sani na, ni na san na yi wannan a karatun Ashfa. Haka na da aka zo a shekarun baya aka yi abin da aka yi ga Malam Zakzaki da mutanensa a birnin Zaria, nan ma in akwai waɗanda suka yi a bayan fage ko suka yi faɗan gwaggo a ƙofa, to na san ni na tara gangami na al'umma a gidan Ƙadiriya, na iyar da muhimman saƙonni. Daga irin saƙon da na iyar shine na nuna rashin amincewa da abin da gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kaduna suka yi a wannan lokaci. To a yau game da wannan ƙadiyya ta Amirul Wa'izina Malam Abdul Jabbari, ba sukan gwamnatin jihar Kano nake ba, ba cewa nake ta yi zalunci ba, ba cewa nake ba ta yi daidai ba, amma abin da nake cewa an yi rufa-rufa ga gwamnatin jihar Kano, kuma an yi rufa-rufa ga al'ummar musulmi. Babu shakka a matsayinmu na musulmi, a matsayin kowane musulmi, babu wani mahaluki da zai tabbata ya inganta cewa da gaske ba ƙage ba, ba ƙazafi ba, ba kaidi ba, ba makirci ba, ba burin-burin ba, ya zama ya tabbata magana ce yankakkiya a ce ga wani mahaluki kowaye shi, musulmi ne ko kafiri, ya zagi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, ya zama mana da wani sassauci a tare da shi. Haka ni ina kallon wannan abu, shi gwamnan Kano irin duk tunziri da ya yi akan wannan lamari, ya shi ne bisa kishinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar gari waɗanda aka tunzura, irin duk tunzirin da suke ciki sun yi shi ne saboda kishinsu da ƙaunarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma inda gizon yake saƙa, waɗanda suka yi kwance-kwance, suka yi ƙulle-ƙulle, suka tsaya suka ɗebo karatuttukan Malam Abdul Jabbari, suka dinga datsar iya abin da ransu take so, a datso nan, a datso can, a datso wannan karatu, a datso wancan karatu, a datso wannan karatu, a datso wancan karatu, suka jajjona, suka tayar da wani clip, wani guntun miƙdari na magana, wanda bayan da za a yi duk musulmi mai imani a jiyar da shi waɗannan tsince-tsince da jone-jone waɗanda aka yi, kuma a ciki kafin a kawo kowane abu da aka datso shi, sai a danganta wannan abu ga shi Malam Abdul Jabbari kai tsaye, sai a ce Abdul Jabbari ya ce kaza, ya ce kaza, ko ga wani mummunan abu da Abdul Jabbari ya faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mai magana sai ya ce, Abdul Jabbari, me kake cewa? Sai ya sako wannan waje da ya datso. A Abdul Jabbari ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya ce to ku saurara da kunnen ku ji me Abdul Jabbari yake cewa da annabi. Ku saurara ku ji da kunnen ku me Abdul Jabbari yake cewa da manzon Allah. Haka wannan taliki ya bibbi Irin ƙaunar da take ciki a zukatan musulmi ta Sayyidina Rasulullahi, da zafin kishi irin na Sayyidina Rasulullahi, ba duk mutum ne za a jiyar da shi waɗannan ƙazaman abubuwa da aka daddatso, aka yayyanko, aka harhaɗa, aka jajjona, ya ma iya samun wata nutsuwa ko hankali ko tunani ko hangen nesa. Da zarar dai ya ji wannan ƙazaman abubuwa sun shiga kunnensa kuma aka ce wane ne, to daga jin waɗannan maganganu zai zama ya dugunzuma. Ba ta zancen hankali ake ba, ba ta zancen tunani ake ba, bare ya tsaya auna, anya wannan nan da aka ce shi ne ke gaya manzon Allah wannan abu, zai iya gaya manzon Allah ko wannan abu? Me gaskiyar wannan abu da aka ce wane ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ba kowa ne zai iya mallakar kansa ya tsaya ya wannan tunanin ba. Sannan ba ma kowa ne yake da basira da fahimta irin wacce ko da yana so ya fahimci ya gaskiyar lamarin yake, tunda dai an riga an kawo wannan abu, wanda kuma wannan abu tunda yake a rayuwarsa bai taɓa jin wani abu mummuna ƙazami irin wannan ba sai a wannan lokaci, kuma aka ce masa wane ne, kuma sai ya ji a muryar nan aiko ta wane ce. Yanzu kamar shugabannin al'umma a wannan ƙasa, tun daga shi mai girma gwamna zuwa kan mai alfarma sarkin musulmi, zuwa kan masu martaba sarakunanmu, magana mai zurfi mai rikitarwa irin wannan ba fagensu ba ce. Da haka a yanda wani ya je ya tattaro, ya ƙunzugo, ya jajjono abin da ya jajjono, ya ji yadda su ɗin nan ya ce musu a Malam Abdul Jabbari ne ya ce wannan abu, kuma aka ji muryar Malam Abdul Jabbari ce. Na tabbatar mai girma gwamnan jihar Kano yana jin wannan abu, ba zai wata wata ba. Sautin nan ya ji shi, ya san sautin Abdul Jabbari, ya ji kuma waɗannan ƙazaman maganganu da miyagun abubuwa da aka datso aka ce Abdul Jabbari ne ya faɗe su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tabbata a lokacin da wannan da tsatsan sauti da aka daddatso, aka jajjona, aka danganta Abdul Jabbari, na tabbatar sanda wani abu zai je kunnen mai alfarma sarkin musulmi, na tabbatar ba zai samu wani shakku akan cewa wannan abu gaske ne ba. Musamman a ƙarshe irin yadda za a ji wasu daga manyan malamai da suke a Kano sun buga sitamfi, sun buga sitamfi akan wannan ta'asa da aka yi, aka yi wannan ƙullalliya ga wannan bawan Allah, aka daddatso maganganunsa, aka daddatso jawabansa, sai ga shi reshe ya juye da mujiya. Bawan Allah ya taso waɗanda yake ganin su ne suka faɗi wannan abu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya zare kan sakali na ba da kariya ga manzan Allah, na kare alfarman manzan Allah, na kare darajar manzan Allah, na kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi ya tsinci kansa wasu munafikai sun bi maganganunsa, sun daddatso, sun daddatso maganganun da ba shi yake faɗa ba, raddi yake yi, martani yake mayarwa da wasu. To nan shine inda gizon yake saƙa. Don haka ina mai da mu gami gaba ɗayanmu, manyanmu da yaranmu, malamanmu da jahilanmu, shugabanninmu da talakawanmu, ina mai da mu gami izuwa ga Koyarwa Allah tabaraka ta'ala. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabina in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan aya madaukakiya, aya ta 135 a suratul Nisa, Ubangiji tabaraka ta'ala ke cewa: ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, ku zamo masu tsayawa da tabbatar da adalci, masu bayar da shaida da gaskiya saboda Allah, ko da kuwa adalcin nan za ku tsaye da shi ne a kan kanku, ko wannan shaida da za ku bayar, za ku bayar da ita ne a kan kanku, wato ku ne masu laifi a ciki, ko kuma ya zama za ku tsayar da wannan adalci ne a kan mahaifanku, ko za ku bayar da wannan shaida a kan mahaifanku ko ‘yan uwanku na nasaba, makusantanku na jini. Idan wanda za ku bayar da shaidan nan a kansa ya zama mawadaci ne ko kuma ya zama matalauci ne, to ba wadatarsa ko talaucinsa za ku kalla ba, Allah shi ne ya cancanci ku kalla a duk yayin da za ku bayar da shaida. A ɗan Ƙadiriya ne wanda za ku bayar da shaidar a kansa, ko za ku tsayar da adalcin a kansa, to Allah bai ce ku dubi ƙadirancinsa don kai da za ka tsayar da adalcin kana ba wahabi ko kana ba kaulahi ko kana ba shi'i ya zama ka wa ɗan Ƙadiriya adalci ba. Haka idan ɗan shi'a ne wanda za a tsayawa da wannan adalci ko wanda za a bayar da wannan shaida a kansa, abinda Allah ya ce Allah shi ya cancanci a duba a kalla. Kakka dubi wanda za ka bayar da shaida a kansa ko za ka tsayar da adalci a kansa, a wace mazhaba yake yi, wace matafiya yake yi, a ɗan shi'a ne wannan, a ɗan kaulaha ne wannan, a ɗan wahabiya ne wannan, a ɗan Ƙadiriya ne wannan, ko ɗan me zai zama, Allah bai izinin a zalunce shi ba, Allah bai izinin a cutar da shi ba da haƙƙinsa ba. Ubangiji ya ce kuma in za ku karkace ku ratse gabaran tafarkin gaskiya, gabaran tafarkin adalci, gabaran shaida ta gaskiya, ko ku ba da baya gabaran haka, Ubangiji ce to ku kwanda sanin cewa Allah yana sane da duk abin da za ku aikata. In kun yi adalci, Allah yana jin ku yana ganin ku. In kun bayar da shaida ta gaskiya, Allah yana jin ku yana ganin ku. In kun yi zalunci, Allah yana jin ku yana ganin ku. In kun bayar da shaida ta ƙarya, Allah yana jin ku yana ganin ku. Ko ya gaggauta danƙar tun daga nan duniya akan abin da kuka yi na ba daidai ba, ko jinkirta sai an je lahira, wacce lahiran ba a nesa take ba, a kusa take. Haka na Ubangiji tabaraka ta'ala ya sake nanata irin wannan umarni: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan aya madaukakiya, aya ta 8 suratul Ma'ida, Allah na cewa ya ku waɗanda ku ba da gaskiya da Allah da ma'aikinsa, ku zamo masu tsayawa saboda Allah a cikin bayar da shaidarku da gaskiya da kuma adalci. Kar gabarku ko ƙiyayyarku ga wasu mutane ta tunzura ku ko ta angiza ku ku je ku yi musu rashin adalci. Duk gabar da kake ga mutum, Allah bai izinin ka zalunce shi ba. Duk yadda take tsakaninku da mutum, Allah bai izinin ka bayar da shaida ta ƙarya a kansa ba. Allah ya ce ku yi adalci ga masoyinku da maƙiyinku. Ubangiji ya ce wannan shine mafi kusanci izuwa ga tafarkin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah.
Kar ku yi zalunci, kar ku yi shaidar zur. Haƙiƙa Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa cikinsa da bansa. A yadda da za su zauna a yi mite-mite, a zauna a gidan wancan, a zauna a ofishin wancan, a zauna a ina ne, a zauna duk ƙulle-ƙullen da ake yi, Allah yana ji yana gani. A yadda za a zo a fara bayyanar da abin da aka zauna, aka kashe lokaci, aka kashe dukiya, aka kashe abin da aka kashe saboda a ƙulla kaidi ko makirci, a yi wani sharri. Yayin da za a fara bayyanar da wannan ƙulle-ƙullen, tun daga sanda aka somo ƙulle-ƙullen, aka somo shirye-shiryen, Allah yana jin masu ƙulle-ƙullen, yana jin su, yana ganin su. A lokacin da suke zartarwar da abin da suka ƙuƙƙulla a ɓoyen suke fitowa da shi fili, Allah yana jin su, yana ganin su. Haka Ubangiji yana faɗa Suratul Hujurat aya ta 6: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ubangiji yana cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, idan fasiki ya zo muku da wani labari, to ku tsaya ku ba a sannu, ku yi bincike, ku ba a sannu, ku yi bincike. Daga wannan abin da Allah yake kiran dukkan muminai, shi nake kiran mai girma gwamnan jihar Kano zuwa gare shi. Shi nake kiran mai alfarma sarkin musulmi zuwa gare shi. Shi nake kiran masu martaba sarakunanmu na musulunci na wannan ƙasa. Shi nake kiran kuma dukkan masu amsa sunan malanta ko almajirta. Kuma wannan kira nake kiran dukkan mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, yaro ne, babba ne, mace ce, namiji ne, malami ne, jahili ne, mawadaci ne, matalauci ne, duk mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, kamar da Allah yake kiransa, ina daɗe masa da wannan kira. Abu ne mai daɗi musulmi su nuna kishinsu ga manzon Allah. Abu ne mai sanya idaniyar mumini musulmi su zama garkuwa, zama fansa ga mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma in ya zamo da gaske ne abin da aka iyar gare su cewa wanan da aka ce ya taɓa manzon Allah gaske ne ya taɓa manzon Allah ɗin, amma abu ne mummuna ya zama musulmi su ƙi aiki da waɗannan ayoyi da wannan koyarwa ta Allah, su ƙi bi a sannu, a yi musu rufa-rufa, a ƙunso musu abu a ƙunshi a ƙulle. A wannan zamani namu, waye bai san wannan abu ba? Ba wanda ba shi da smartphone illa nadiran. Duk mai smartphone ya san yadda ake sarrafa sura, ake sarrafa murya, ya san yadda za ka datso wannan daga can, ka ɗauko wannan daga can, ka zo ka jona su, ka tayar da abu a ji shi ya tashi bai guda. To bai kamata dan an shiga cikin rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi ƙarya da manzon Allah, an ce Abdul Jabbari ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kasa tsaya abu wannan umarni na Allah fa tabayyanu, a ki tsayawa a yi tabayyunin, sai a ce ai muryarsa ce, ai muryarsa ce, ƙarya ake masa ne, ai muryarsa ce. To an ji muryarsa ce, amma ba shi ne mai faɗa ba, hakaitarwa yake, raddi yake yi, martani yake mayarwa. Daga wannan abu da Amirul Wa'izi na Malam Abdul Jabbar ya yi ba sunansa zagin manzan Allah ba, hakaitar da zagin manzan Allah ya yi. Hakaitarwa ya yi. Ya hakaitar da wasu nau'o'i na zage-zage da wasu suka yi wa manzan Allah, ko ya hakaitar da nau'o'i na zage-zage da yake ganin wasu sun yi wa manzan Allah, shi a iya tasa fahimtar. Wannan kuwa ajinsa daban, Da ajin wanda kai tsaye shi ne ainihin wanda ya zagi manzon Allah ɗin. Kuma wannan a hakaitar da ɓarna, kalma mummuna da aka yi ta ko akan Allah ko aka yi ta akan manzannin Allah, a yi mata raddi, a nuna ɓacinta, a nuna muninta, a nuna ƙyamarta, a tsawatar da al'umma gabaranta. Wannan Alƙur'ani shi ya fara koya mana wannan. Alƙur'ani cike yake da hakaitar da irin maganganun kafirai wanda suka gaya shi Allah tabaraka ta'ala kansa. Ya zama ku komo cikin Alƙur'ani za mu gani kuma irin yadda Alƙur'anin nan yake, hadisan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ingantattu su ma haka suke cike da irin wannan nau'i na hakaitar da zantukan 'yan kasassaɓa ko 'yan katobara a fagen mayar da martani, a fagen nuna ɓacin waɗannan zantuka. Dan za mu ji Alƙur'ani da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa: alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-massi dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Suratul Baqara aya ta 275. To yanzu wannan aya ce sukutum wacce a ciki Allah yake nuna irin mummunar makoma ta masu cin riba. Yana faɗa cewa a ranar lahira in an tashi tashin alƙiyama, masu cin riba ba za a tashe su ba. In sun tashi tashin alƙiyama, to za su tashi ne suna fakan-fakan kamar irin wanda shaiɗan yake fyaucewa ko yake tumarwa saboda taɓin hankali. Wato za a tashe su suna a matsayin mahaukata masu cin riba. Abu na farko ma da Allah zai fara musu kiya. Me laifinsu a wajen Allah? Dalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Ba su isa da cin ribar kurin ba, a'a, sun ma ce ai da ribar da cinikin duk uwa su ɗaya uba su ɗaya. Irin yadda ciniki yake haka riba take, abu ne guda ɗaya. To yanzu wannan abu da Allah yake hakatawa, shikenan duk sai mutum sai ya sharɓi abin da Allah ya faɗa, sai ka datso sai ka ce ai Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani innamal bai'u mithlur riba. Ai Alƙur'ani Allah ya ce wato ciniki daidai yake da riba. Yanzu wanda zai datsu wannan daga cikin wannan aya maɗaukakiya ya fito da mutane ita, ya halatta mutane riba, ya ce ai gashi Allah ya ce innamal bai'u mithlur riba. Wannan ya kaitar da abin da Allah ya iyar da abin da Allah ya faɗa a daidai? Ko kuwa inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Ali Imran aya ta 181. Anan Allah yake cewa Ubangiji ya ji irin faɗin Yahudawa la'anannu da suke cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala wal iyadu billahi akan harshensu suna cewa wal iyadu billahi Ubangiji tabaraka ta'ala matalauci ne, su kuma su ne mawadata. Allah ya ce za mu rubuta wannan mugunyar magana tasu da kuma mugun aikinsu na kashe annabawan Allah ba tare da alhaki ba. Za kuma mu faɗa gare su akan harshen mala'iku a ranar lahira mu ce ku ɗanɗani azabar wutar jahannama. To yanzu sai mutum ya tunkari wannan aya maɗaukakiya sai ya datso ga yadda aya take: laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u Sanaktubu ma qalu har zuwa ƙarshe, sai mutum ya datsi kurin, sai ya ce mana ai Allah ya ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u. In an yi magana ya ce ai Alƙur'ani na gani. To an ji Alƙur'ani ka gani, amma shine cikakken abin da Alƙur'anin ya faɗa? Wannan shine kwatankwacin irin abin da suka dinga yi wa Malam Abdul Jabbar. Sai a datso yana tsakiyar magana, sai a datsi maganarsa, sai a hakaita, sai a ce ai Abdul Jabbar ya ce kaza. In kai masa ka ce ai muryarsa ce. To nan ma wannan ai lafazin Alƙur'ani ne, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u. Zaka masa cewa babu wannan ne Alƙur'ani? Amma me kai? Ai da tsakai ba cikakken zance na Allah ka akaitar ba, datsowa kai. Ko ka je inda Allah yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama, Suratul Ma'ida aya ta 17. Allah yana cewa tabbas wallahi waɗanda duk suka ce Allah shine Almasihu Isa ɗan Maryamu sun kafirta. Shikenan sai ka sharɗe farkon ayar laqad kafara alladhina qalu, sai ka sharɗe wannan, sai ka tafi sai ka ce ai Allah ya ce inna Allah huwal masihu ibn Maryama. Kuma a duba Qur'ani mana in ba a gani ba. Sai ka ce ai Allah ya ce ai Allah shine Almasihu Isa ɗan Maryamu. Shi ku Allah yana cewa waɗanda suka ce Allah shine Almasihu Isa ɗan Maryamu sun kafirta. Wannan shine cikakken zancen Allah. Amma kai da ka tashi sai ka datso, sai ka ce a Allah ya ce Allah shine Almasihu Isa ɗan Maryamu alaihi salam, wal iyadu billahi. Har zuwa ƙarshen ire-iren waɗannan misalai. Kamar da na faɗa, Alƙur'ani cike yake birjik. Na ɗebo, na ɗebo, na ɗebo misalai na ire-iren waɗannan hikaya, ƙazaman maganganu da Allah ya kaita Alƙur'ani na kafirai da mushrikai. Wasu an gaya wa Allah ne kansa, wasu an gaya wa manzannin Allah ne, wasu kuma an gaya wa bayin Allah ne tsarkaka. Ubangiji tabaraka ta'ala ya hakaitar a cikin littafinsa mai tsarki. Yanzu shikenan sai abu ire-iren waɗannan maganganu da Allah ya hakaita a cikin Alƙur'ani, yana mai nuna muninsu, yana nuna ɓacinsu, sai a daddatso, sai a daddatso, sai a daddatso. Shikenan sai mutum sai ya jajjawa, sai ya ce ai Allah ya ce innamal bai'u mislu riba. Ya ci gaba, ya je gaba sai ya ce ai Allah ya ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya'u. Ya ci gaba sai ya ce ai Allah ya ce yadullahi maghlulatun. Ya ci gaba sai ya ce ai Allah ya ce inna Allah huwal masihu ibn Maryama. Ya ci gaba sai ya ce a Uzairun ibnullahi. Ya ƙara ci gaba sai ya ce Almasihu ibnullahi. Ya ci gaba sai ya ce ittakhadha Allahu waladan. Ya ƙara ci gaba sai ya ce ittakhadha ar-rahmanu waladan. Ya je, ya je, ya je, sai ya je sai ya ce mana Allah ya ce la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ya taho, ya taho sai ya ce mana ai Allah ya ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Ya yi gaba sai ya ce kai aga ma abin da Allah yake cewa, Allah yana cewa fawailun lil musallina. Wannan wanda ya wannan bai aika aika ba a wannan daddatsowa, babu shakka wannan lafuzza da na hakaitar a daddatse a daddatse lafuzza ne na Alƙur'ani, lafuzza ne na Alƙur'ani, amma datsatsu ba cikakku ba. To wannan salon da aka yi wa Malam Abdul Jabbari, ko Alƙur'ani aka yi wa shi, ba za a ga natija mai kyau ba. Ƙur'anin nan wanda saukakke ne daga Allah, ko shi aka bi wannan salon a datsinan, a datsinan, a datsinan, a datsinan, a datsinan, a datsinan, ba za a ga natija kyakkyawa ba. Ya zancen wani hadisi? Kuma ina ƙalubalantar da waɗanda suka zauna suka tsara wannan audio Da malaman da a ƙarshe suka buga sitamfi a kai, suka gina hukuncinsu a kan wannan audio na kaidi, na makirci, wallahi tallahi billahi azim, babu malamin da za a tasa shi a gaba a ɗebo karatuttukansa a yi masa irin wannan datse-datsen in ba sai al'umma ta la'ance shi ba. Babu wani malami da za a yi masa irin wannan salon a ɗauko tafsirinsa a daddatsi ire-iren waɗannan guraben in ba sai an yanke masa hukuncin kisa ba, babu shi. Kuma ina ƙalubalanta wanda ya ce ba haka ba ne, gwamnatin jihar Kano ta bayar da dama duk malaman da suke tafsiri, wallahi cikin sati guda kowa za a tara kaset ɗinsa, wanda sai kowa ya kafirta shi, sai kowa ya tsine masa, sai gwamnati ta ɗauki mataki a kansa. Da haka taƙaicen taƙaicewa, Amiru Wa'izina Malam Abdul Jabbari bai zagi manzon Allah ba. Allah ya kiyashe shi, Allah ya tsare shi. Yau a taƙadiri, wallahi da zai yiwu ya inganta cewa Amiru Wa'izina ya zagi manzon Allah, ya zama gaske ne, ya zama ya zagi manzon Allah ɗin, wallahi tallahi daga wannan ranar babu mu babu shi, kuma babu sauran lalama, babu sauran rarauka tsakaninmu da shi. Amma bai yi ba, ba zagin ma'aikin Allah ya ba, ya hakaitar da wasu zage-zage da wasu suka yi wa manzan Allah, da kuma wasu zage-zage da a tasa fahimtar yake ganin wasu sun yi wa manzan Allah. Wannan shine abin da Aminu Wa'izi ne. Shi kuma hakaitar wannan ba hakaitarwa yake ta airaha a yi dariya ba. Ba hakaitarwa ce kurinta wato a kawo wani labari na marmari a cikin hira ba. A'a, hakaitarwa ce a majalisi na ilimi da yake ƙoƙarin ba da kariya ga martaban manzan Allah. Me dalilinsa na hakaitar da waɗannan miyagun abubuwa da ya ciro daga wasu ya hakaitar? Saboda ya mayar da martani a kai, saboda ya bayar da amsa a kai, saboda ya nuna musulmi munin ire-iren waɗannan zantuka. Wannan asali kenan. Da haka babu daɗi babu rage, manufar Amirul Wa'izina bai taɓa nufin wani abu sai kare darajar manzon Allah, sai kare martabar manzon Allah. Wannan ita ce manufarsa, wannan ita ce niyyarsa, ba tare da duban ya cimma nasara a wannan yunƙuri nasa, a wannan ƙoƙari nasa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan manufar da yake so ya tabbatar ta kare martabar manzan Allah, a ƙarshe an kare martabar manzan Allah ɗin, martabar manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ta karu, ko kuwa ya yi wannan kyakkyawan nufi amma bai samu cimma wannan manufa tasa ba, ko kuwa a zuwa ga wani haddi ya samu nasarar wannan yunƙuri da wannan ƙoƙari da ya yi na difa'i ga janibin Sayyidina Rasulullahi. Wannan wani zance ne na daban wanda zan jinkirta shi zuwa ƙarshen wannan majalisi nawa. Abu na gaba, to idan har Amirul Wa'izi na wannan zage-zage da ake cewa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya tabbata cewa ba shi ya zagi manzon Allah ba, hakaitarwa yayi da zagin da wasu suka yi wa manzon Allah, ba kuma haka kurun babu gaira babu dalili ba, a'a, saboda ya musu raddi, saboda ya bayar da amsa akan wannan zage-zage da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me hukuncin haka a shari'ar musulunci? Me hukuncin ka tsara kariya Ga martaban manzan Allah, ga alfarman manzan Allah, daga waɗanda suka cutar da manzan Allah, suka zagi manzan Allah, suka wulaƙanta manzan Allah, suka danganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abin da bai halatta, Allah bai izinin wani makhluki ya danganta masa. To me hukuncin ka kai saboda ka kare manzan Allah ka hakaitar da abin da suka faɗa, sannan ka mayar musu da martani ka ba da amsa? Me hukuncin wannan a shari'ar musulunci? Wannan shine ainihin mas'alar. Haka ina fata idan a yanzu halin mai girma gwamnan jihar Kano baya sauraro na, ina fatan Allah ya sa iyar masa da wannan. Malam Abdul Jabbari ba zagi ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya hakaitar da zagi ne da wasu ne suka yi wannan zagin, shi kuma yake musu martani, yake mai musu da martani akan zagin da suka yi manzon Allah. Idan mai alfarma sarkin musulmi a yanzu baya ji na, ina fatan wannan sako ya same shi. Malam Abdul Jabbari ba shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hakaitar da zagin da wasu suka yi, ko shi yake ganin wasu sun yi, saboda ya ba su amsa, ya mayar da martani, ya kuma hazzarar da musulmi daga wannan mummunan aiki. To me hukuncin wannan a musulunci? Me hukuncin mutum ya hakaitar da zagin manzon Allah a fagen kariya ga darajar manzon Allah, a fagen ilimtarwa da munin wannan abu da aka danganta manzon Allah, dan kai mutane bayanin cewa wannan abu bai halatta a danganta shi ga manzon Allah ba? To wannan mummunan abun da bai halatta a danganta shi ga manzon Allah din ba, ka hakaitarwa da mutane dan kai musu bayanin cewa wannan abu korarre ne a haƙƙin manzon Allah. Me hukuncin wannan? Zan mai da mu cikin littafin Ashifa. Zan mai da mu cikin littafin Ashifa, cikin littafin Ashifa ta Shekuna Alƙadi Iyad, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda a munasabar ambatan littafin Ashifa, tare da wannan rimtsi da wannan rugun tsimi da muke ciki, amma ina amfani da wannan dama ina gayyatar ɗaukacin masoya Sayyidina Rasulullahi bikin cika ta shekara 30, wanda a bana na cika shekara 31 ina khalifancin malam akan wannan karaga ta karantar da littafin Ashifa. A shekarar ta wuce Allah ya cika wannan ni'ima gare ni, na cika shekara 30 cif ina koyar da wannan littafi na Ashifa a gidan Ƙadiriya a makarantar Ashifa ta watan azumin Ramadan. Saboda kuma irin ibtila'i da Allah ya kawo a shekarar ta gabata na irin kulle da aka saka a ƙasar baki ɗaya a sakamakon annobar corona, ya zama Allah bai nufi mu gudanar da wannan biki ba a shekarar ta wuce. Ina fata Allah ya nuna mana wannan lokaci wanda muna fara karatun Ashifa ne ranar saba'a wa ishirin, 27 ga watan Sha'aban. A wannan rana muke fara karatun Ashifa, wanda ana zama tun daga ƙarfe 2 rana har zuwa ƙarfe 4 na la'asar. To insha Allah ta'ala a bana saboda wannan biki ma za mu zauna da wuri tun kafin ma a zahar ɗin insha Allahu. A shirye-shirye na wannan biki na cikar shekara 30 za su kankama. Ina sa ran insha Allahu za a fara wannan shirye-shirye na bukukuwan cikata shekara 30 da fara karatun Ashifa 12 rana insha Allah, a ranar farko na buɗe karatun Ashifa na bana. Idan muna da idi guda biyu a ranar, da idin buɗe karatun Ashifa na bana a ranar 27 ga watan Sha'aban mai gabatowa insha Allahu, da kuma idin cika ta shekara 30 a bana ma har da ɗaya da fara wannan karatu mai albarka a gidan Ƙadiriya. To, kamar da na fara faɗa, me hukuncin wanda ya hakaitar da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya ba da kariya ga alfarman manzon Allah, saboda ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da wasu suka danganta masa na tawaya ko wani mugun aiki. Mu koma littafin Ashfa na Shehuna Alqadi Iyad, ƙisimi na 4, wanda a wannan ƙisimi na Alqadi Iyad ya bayani irin yadda hukunce-hukunce suke jujjuyawa a cikin wannan matsala ta wanda ya zagi manzon Allah ko wanda ya tauye daraja ko alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya kawo ta kowane ɓangare yaya ma zagin yake a haƙƙin manzon Allah, yaya jirwaye yake da zagi a haƙƙin manzon Allah, menene in ka faɗa a haƙƙin manzon Allah yake zagi, menene in ka faɗa a haƙƙin manzon Allah ba zagi ba ne, a menene wanda in ka faɗa a haƙƙin manzon Allah ko da ba zagin ba ne amma bai halatta ba. To har aka taho aka taho a cikin babi na farko da ya fara shimfiɗo waɗannan bayanai, wanda ya yi wannan babi na farko ne a cikin bayanin ma me zagi a haƙƙin manzon Allah, me tauye darajar manzon Allah, ya matsayin wanda ya kururuta da yin haka, yaya kururutawa da zagin manzon Allah ko tauye darajar manzon Allah take, ya kuma yin jirwaye yake a wannan babi. To ya jero fasalai 1, 2, 3, 4 har mu tafi kan fasali na 7, inda a nan za mu samu amsar wannan tambaya da ne me hukuncin a hakaitar da zagin manzon Allah da niyyar ba da kariya ga haƙƙin manzon Allah da kuma kare martaba da ɗaukakar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me hukuncin haka? Alƙali ya kawo wannan a ƙisimi na 4, babi na 1 a cikin ƙisimin, fasali na 7 a cikin wannan babi, inda yake cewa fasulun, wannan fasali kenan. Alwajhu sadisu, fuska ta 6, an ya kula alƙa'ilu dalika, me faɗar wannan zagi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wancananka, hakiyan an ghairihi, yana mai hakaitar da zagin ga manzon Allah, ba shi ne yi zagin ga manzon Allah ba, a'a hakaitarwa yake ga zagin da wani yayi wa manzon Allah. Wa athiran lahu an siwahu, yana mai cirowa daga abin da aka jiyo daga bakin wani ko abin da wani ya rubuta. Fahada yunzaru fi surati hikayatihi, alqadi Iyad ya ce to wannan za a tsaya a kalli ya salon yanda ya hakaitar da zagin manzon Allah ɗin. Wa qarinati maqalatihi, da irin alamun wannan magana tasa, a tsaya a fahimci shine ainihin asalin mai wannan zagin ko hakaitarwa yake. In kuma hakaitarwa yake, to da wata manufa yake hakaitarwa. Shine ya ci gaba ke cewa wa yakhtalifu al-hukm bi ikhtilafi dhalika ala arba'ati wujuhin. Hukunci a cikin wancananka wato yana sassaɓawa, wato hukuncin hakaitar da zagin manzon Allah yana sassaɓawa ta da saɓawar irin salo da manufar da aka hakaitar da wannan zagi ɗin, wanda ba kai kai shi ba, waninka ne yayi kake hakaitarwa. To hukunce-hukunce suna jujjuya. Akwai sanda wannan hakaitarwa alƙali Iyad ya ce fuska guda 4: alwujubi wan nadbi wal karahati wat tahrimi. Akwai sanda zai zama a hakaitar da wannan zagin ko irin wannan abu da aka faɗa mummuna a janibin manzon Allah, akwai lokacin da hakaitarwar za ta zama wajiba ce. Wan nadbi, akwai lokacin da zai zama hakaitarwar ta zama mustahabba ce. Wal karahati, akwai lokacin da hakaitarwar za ta zama abar kyama ce, makaruhiya ce. Wat tahrimi, akwai kuma lokacin da hakaitarwar za ta zama haramun ce. Fa in kana akhbara bihi ala wajhi shahadati wat ta'rifi bi qa'ilihi wal inkari wal ilami bi qawlihi wat tanfiri minhu wat tajrihi lahu, fa hadha mimma yanbaghi imtithaluhu wa yuhmadu fa'iluhu. Alƙali Iyad ya ce idan wannan abu da ya ba da labari na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan abuzkar wato bayar da shaida ne, An kira ka ne ka bayar da shaida, ana tuhumar wani ya zagi shugaba ko bai zaga ba, ana neman to su waye suka ji zagin da yi. To in aka kira ka aka nemi ka bayar da shaida irin zagin, komai munin zagin da ka ji yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka nemi ka bayar da shaida, to wajibi sai ka hakaitar da shi. Haka na in ya zama a fagen koyarwa ne, malami ne yake karatu yana koyarwa, sai yake ƙoƙarin ya nuna munin abin da wasu suka yi na wannan aika-aika a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ƙoƙarin ya ba da kariya ga alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da irin wannan taɓargaza da aka yi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ma wannan malamai suna da wannan dama, ba ma suna da dama ba, in ji alƙali idan wajibi ne. Shi ne yake cewa wal inkari wal ilami bi qawlihi wat tanfiri minhu wat tajrihi lahu. Idan kana hakaitarwa ne dan ka soki wanda ya faɗa, in kana hakaitarwa ne dan ka sanar da mutane irin sharrin abin da ya faɗa, in kana hakaitarwa ne dan ka kore mutane gabaran mai irin wannan ka sassaɓa a janibin manzon Allah, in kana hakaitarwa ne dan ka fito da aibin mai wannan mugun aiki na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to fa hada mimma yanbaghi imtithaluhu, wannan wajibi ne. Anan ma'anar yanbaghi wato yajib, wajibi ne a nan. In shaida aka nema wajibi ka bayar. Idan karantarwa kake zaka kare haƙƙin manzon Allah daga wanda ya zage shi, wannan shi ma wajibi ne ka hakaitar ɗin. Wa kadhalika in hakahu fi kitabin aw fi majlisin ala tariqir raddi lahu wan naqdi ala qa'ilihi. Haka nan idan ya zama mai hakaitar da zagin na manzon Allah ya hakaitar ne a rubuce a cikin wani littafi ko ko a wani majalisi nasa a gaban mutane, ya hakaitar musu da wannan zagi da wani zagi manzon Allah ala tariqir raddi lahu, a bisa tafarkin mayar da martani ga wanda ya wannan mummunan aiki na zagin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, wan naqdi, da ware wannan mugun abu da ya danganta manzon Allah ala qa'ilihi, wal futiya bima yalzamu, da ba mutane fatawa da abin da yake lazimtar wanda ya wannan kasassaba a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To alƙali ya ce wa hadha minhu ma yajibu wa minhu ma yustahabbu bi hasabi halatil haki lidhalika wal mahki anhu. To irin wannan abin da malamai za su hakaitar ko a littafansu ko a majalisansu na irin zagi da wasu suka yi manzan Allah saboda su kare manzan Allah, saboda su yi suka ga wanda ya zagi manzan Allah, saboda su kaɗar da mutane gabaran wannan mai wannan mummunan aiki na zagin manzan Allah. To akwai abin da yake wajibi ne malamai su tsaya su yi a irin wannan, akwai wanda yake mustahabbi ne, gwargwadon irin halayen shi mai hakaitarwar da kuma wanda ake hakaitarwar game da shi. Idan wanda ake hakaitar da zagin ya yi zagi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma wani can wani banzan bazara ne wanda a waiwaye shi ma har a zo ana ambatan abin da yawa manzan Allah, har a ce za a bayar da amsa, ya zama abin da Hausawa suke cewa menene, wai a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Don ya zama irin wannan ne, to ba a fiye son ma kawai irin wannan. Amma sai aka yi rashin sa, sai zama wani mutum ne mu'tabari, wani shugaba ne, wani jagora ne ya irin wani, sai a wani wanda ana danganta shi zuwa malanta ne ya zagi manzan Allah ɗin. To kai a majalisin ka wajibi ka fito ka faɗi abin da wannan malami ya na zagin manzan Allah. Wajibi ne kuma ka mayar masa da martani, wajibi ne kuma ka tsawatar da mutane, ka nuna wannan mummunan aiki nasa. To wannan shine ya ci gaba da magana, Har yake bayar da misali: fa in kana alqa'ilu lidhalika mimman tasadda li an yukhadha anhu al-ilmu, idan mai faɗar wannan zagi da ake hakaitarwa ya zama a layin malamai yake, wani malami ne a cikin littafinsa, ko wani muhaddisi ne a cikin littafin hadisinsa, ya kawo wata riwaya wacce ƙarara akwai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, aw yuqta'u bi hukmi, ko wani shugaba ne wanda ake zartar da hukuncinsa, aw shahadati, ko ake sauraron shaidarsa, aw futiyahu, ko irin fatawar da yake bayarwa, fil huquqi, a cikin haƙoƙi, wajaba ala sami'ihi al-ishadatu bima sami'a minhu. To ya zama wajibi wanda duk ya ji irin wannan zagi daga gare shi, to ya ɗaga ta ya kai gaba. In wanda za a kai mahukunta ne, a kai musu. In ko malami ne a majalisinsa da zai faɗi wannan abu, ya faɗi muninsa, ya yi raddi, ya bayar da amsa a kai, to ya zama wajibi gare shi ya yi. Wattanfiru lin nasi anhu, da kore mutane gabaransa. Wa shahadatu alaihi bima qalahu, da shaidan masa da abin da ya faɗa na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wajaba ala man balaghahu dhalika min a'immatil muslimina inkaruhu wa bayanu kufrihi. Kuma duk wanda wannan bayani ya riske shi, aka hakaitar masa da wannan zagi da wanda ya zagi manzon Allah ɗin ya zaga, shi mai hakaitarwa wajibi ne hakaitar, kuma wajibi ne ya kai gaba nan a ɗau mataki. To wanda kuma duk yake daga cikin magabatan aka kai masa irin wannan, to wajibi ne ya ɗau mataki. Dole ya nuna munin abun, dole kuma ya bayyanar da kafircin wannan kalma da aka yi wa manzon Allah da kafirtar wanda ya yi ta, saboda a yanke cutarsa gabaran al'ummar musulmi, a kuma tsaya da alhakin shugaban manzanni sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Har zuwa ƙarshen irin abin da alƙali ya yake faɗa. Don haka a nan taƙaitacciyar magana, wannan nau'in da alƙali ire yake magana a kansa shine irin nau'in abin da Aminu Wa'izi ne ke. Aminu Wa'izi ba zagi yake ga manzon Allah ba, yana hakaitarwa ne da zagin da wasu suka yi saboda ya mayan musu da martani, ya kare janibin manzon Allah, ya tsaftace halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan ƙazance-ƙazance da yake ganin wasu sun danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a takaicen takaicewa ke. Abinda zan kusan daji wannan majalisi da shi, shahada ta gaskiya. Wai gaske ne duk waɗannan abubuwa da Aminu Wa'izi ne ke faɗa da bayanai da yake da wannan gwagwarmaya da yake, wai gaske ne cewa duk wannan abin da yake faɗa a game da kariyarsa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wannan abin ba daidai ba ne? Duk wannan abin da yake kuskure ne? Magana ta adalci, magana ta gaskiya, duk wanda ya ce maka gaba ɗayan abin da Aminu Wa'izi ne yake yi na wannan difa'i da yake ga janibin manzon Allah, ya ce maka kuskure yake, to zai faɗi wannan saboda ɗayan abu biyu, ko saboda jahilci ko saboda san rai. Tambaya ta biyu, gaske ne dukkan wannan ƙoƙari da Aminu Wa'izi ne yake yi a ƙoƙarinsa da fafutukarsa ta kare daraja da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗayan abin da yake yi daidai ne? Shi ma magana ta gaskiya, wanda duk ya ce maka gaba ɗayan abin da yake yi haka yake daidai ne, shi ma ɗayan biyu ne zai sa ya faɗi haka, ko dai saboda san rai ko kuma saboda jahilci. Haka ni shahadar da zan bayar a game da Aminu Wa'izina, wanda har a gaban Allah ba ni da ɗan, ita zan bayar in na tsaya a gaban Allah. Manufa dai da Aminu Wa'izina yake wannan gwagwarmaya da yake, manufa ce wacce bai kamata a ce wani musulmi yana da saɓani a kanta. Manufarsa tsarkakakkiya ce, tsaftatacciya ce, shine kare darajar manzon Allah, shine kare martabar manzon Allah. Amma Amirul Wa'izina A wannan manufa tasa, a wannan ƙoƙari nasa, a wasu al'amuran ya dace, ya yi daidai, a wasu al'amuran kuma ya yi tuntuɓe. Wannan ita ce magana ta gaskiya wacce ni ne imani da ita, ba na shayin kowa a kanta. Amirul Wa'izina manufarsa babu shakku a kanta, babu sofani a kanta. Bai kuma kamata a samu saɓani tsakanin wani musulmi da musulmi akan manufarsa ba, wacce ita ce kare darajar manzon Allah, kare martabar manzon Allah, tsarkake manzon Allah da tsabtace shi da ƙazance-ƙazancen da wasu suka yaɓa masa. Wannan manufa, duk musulmin da yake da saɓani a kanta, to akwai alamar tambaya ma akan imaninsa, akan musuluncinsa. Amma a ƙoƙarin nasa, a gaganiyar tasa, a gwagwarmayar tasa, a gaba ɗayan abin da yake ƙoƙarin ya canka ya yi daidai, a wajena a'a. Akwai guraren da ya yi daidai, akwai guraren da ya kuskure. Kuma wannan al'adar ajizanci kenan, al'adar ajizi kenan, jalla man la yukhti, kuma alkamalu lillahi. Amma muhimmi niyya, muhimmi manufa. Da haka manzo Allah ke faɗa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Da haka a itiƙadi na, Amirul Wa'izina da me Allah zai yanke masa hukunci? Da kyakkyawar niyyarsa. A inda Amirul Wa'izina ya dace, ya yi daidai, Allah zai ba shi cikakken ladansa. A inda Amirul Wa'izina bisa wannan kyakkyawar manufa, amma kuma ajizanci na ɗan adam ya fizge shi, ya kuskure, a kyakkyawar itikadi na Allah zai yafe masa wannan kuskuren albarkacin kyakkyawar niyyar da ya. Wannan shine abin da nake faɗa. Kuma ba zan bayar da misalai na yi dalla-dalla, na faɗi ra'ayina kai tsaye na ce a ga a irin inda nake ganin Amirul Wa'izina ya yi tuntuɓe waje kaza, ya yi tuntuɓe waje kaza, ya yi tuntuɓe waje kaza, musamman an sa wannan muƙabala za a yi ta. To zai zama kamar wani kutse in na shiga cikin ire-iren waɗannan. Kamar da ba zan shiga warewa in ce abu kaza ya yi daidai, abu kaza ya yi daidai, abu kaza daidai yake, abu za ka a bisa daidai fahimtar da Allah ya bani ni. Kuma ni ma a cikin tawa fahimtar da ne masa ajizi ne. Zan iya yin daidai a fahimtar da ne, zan iya yin kuskure a cikin fahimtar da ne. Da haka hukuncin da ne na wannan kasa abin gida biyu, shi ma za a iya samun kuskure a cikinsa. Mewa wasu abubuwan da nake ganin daidai ne, mewa kuskure ne ni kuma ne. Mewa wasu abubuwan da nake ganin ba daidai yake ba, mewa ni ne ne kuskura. Amma daga muhimman al'amuran da ba misalai zan bayar ba, ba kutsawa zan yi ne tafsili ba, daga abin da nake kiran Amirul Wa'izina ya muraja'arsa kamar abin da zan faɗa. Tarkizi, wato mai da hankali akan ire-iren waɗannan masailu waɗanda ba kowa ya san da su ba, ba kowa ya karanta su ba, ba kowa ya taɓa jin su ba, ya zama a yawaita tono su da zaƙulo su da tattaro su da gabatar da su ga jama'a. Ni a irin tawa fahimta, yawaita wannan a wajena tuntuɓe ne. Ya wajaba in za mu yi ko da a babin kariya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to mu dinga yi da matuƙar taka tsantsan. Kar mu je ya zama abin da muke nema mu tabbata a ƙarshe kuma ya zama akasinsa.
Bisa kuskure ba da niyya ba ya zama mun cimma akasinsa. Wasu abubuwan mafi alkhairi ya zama ba a tono su ba. Wasu abubuwan mafi alkhairi ya zama ba a ambace su ba, bare ma har a buƙatu zuwa ga a mayar musu da martani ko a yi raddi a kansu. Wannan fahimta ta ce. Daga abin da nake roƙon Amiru Wa'izina ya muraja'arsa, salon hakaitarwa, irin lafuzza da ibarori da ake hakaitar da wasu abubuwan da ake hakaitarwa a irin tawa fahimtar da kuma irin tawa shawarar da irin tawa nasihar, zan yi roƙo kuma zan yi nasiha don Allah, don ma'aikin Allah, duk yayin da in ma da za a ci gaba da yin hakan kenan, to da zai fi kyau a dinga taka tsantsan wajen irin lafuzza, wajen irin kalmomin, wajen irin jimlolin za a dinga bijirar da al'amura. Saboda wani abun komai kyansa, salon da za a gabatar da shi in aka kuskure sai ya muzanta abin, tare da cewa asalin abin kyakkyawa ne, amma in ba a sama masa kyakkyawar hanya da za a gudanar da shi a aiwatar da shi ba, mummunar hanyar da za a gudanar da abin sai ta ɓata shi, shi ma sai ta muzanta shi. Da haka zaɓar lafuzza da ibarori da sigogi da salo wanda zai zama tare da an hakaitar da abin da 'yan kasassaɓar suka yi kasassaɓa a janibin manzon Allah, amma kuma ba mu saki linzamin harshenmu ya zama abubuwa miyagu ƙazamai sun dinga biwa ta harshenmu suna gangarawa, ko da ababin kariya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kwaranyawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan a wajena muhimmin abu ne. Wanda wannan fasali guda Alƙali Iyad ya ƙudura akan irin wannan. In hali ya kama, larura ta buƙatar, za a kaitar da wani abu a haƙƙin manzon Allah, kamar abubuwa da suke a babin bashariya. Wanda wannan gyaran, to Amiru Wa'izina ma kenan nake ganinsa da wannan gyaran, bare wasu malamai. Malamai in ka ɗauko su waɗanda ake kira malamai a wannan babin na sakin harshe akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rashin tace kalmomi da jimloli da zantukan da za a sake su ga manzon Allah, malaman da ake ce muku malamai a ƙasar nan, malamin da zai tsira kaɗan ne. Ina tabbatar muku sai wanda wato danshin koyarwar Ashafa ta Abil Jeshi ta gama ratsa shi cikinsa da bansa. Amma duk wannan da suka yi gangan kwannan suke cewa ya yi kaza, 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 wanda a asalin matsalan ma kamar da na faɗa sun ɗauko ta a baibai, sun ɗau mai hikaya a matsayin shi ne ainihin mai asalin magana. Wanda wannan zalunci ne, wannan ha'inci ne. To dukkaninsu in ka ɗauko su, duk maganganun suna yawa a social media, mutane duk suna jin irin abubuwan da suke faɗa a janibin manzon Allah ɗin. Mutumin da a cikinsu ba za a same shi da siɓil da baka a janibin manzon Allah, da sakin harshensa akan manzon Allah a cikinsu ba, zai yi wuya. In ana so a tattara na kowa a cikinsu na ire-iren wannan, mafi yawan cikinsu su ma za a iya tattara musu. Daka game da wannan abu nake ishara gare shi na ladabi a cikin zance wanda ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babun bashariya ko a babun kariya da difa'i ga martaba da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nan a cikin littafin Ashifa, fasali na 9, Wato fasalin da yake biye da wancan wanda na tsakuro wani abu daga cikinsa, wanda ya ƙudura shi ne a cikin wato irin ladubba da suka lazumci wanda zai hakaitar da wasu labarai a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dole sai an tankaɗe, an rairaye, an san me za a saki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ba mu da lokaci, na so da in jawo shi ma wannan fasalin, amma tunda na faɗi fasalin, Ashafa tana nan gidan kowa akwai ta. ‘Yan uwa da za su iya koma wannan fasali na 9 a babi na 1 a kisimi na 4 na littafin Ashafa na Shehu na Alƙali Iyad. Duk wanda yake so ya ga waɗanne irin ladubba ne Alƙali Iyad ya jeranto daidai da koyarwa wacce malaman magabata suka haɗa kanta, wacce aka koya daga littafin Allah da ingantacciyar sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za a samu wannan ladubba a fasali na 9. Ba sai na jawo ba. Zan yi amfani har wa yau da wannan dama daga abin da nake roƙon Amirul Wa'izina muraji'arsa, matsayinsa game da ba'alin shi a gabanin namu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Abu Huraira, musamman Sayyidina Abu Dharr, Sayyidina Anas ibn Malik. Waɗannan su ma ina roƙo, ina magiya a sake duba, a sake muraja'a game da mawƙifin da ake da shi game da su. A ƙarshe, kafin na cika sa, zan taɓo wasu da na ji sun sawo baki a cikin wannan matsala. Zan fara da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, wacce na ji an bayar da sanarwa da sunanta kuma da da'awar cewa a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda aka bayar da sanarwa cewa wannan ƙungiya tana kiran gwamnatin jihar Kano da cewa kar ma ta bayar da damar a yi wannan muƙabala. Shi sakataren ƙungiyar da yake bayar da wannan sanarwa yana cewa ai hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a shari'ar musulunci sananne ne, don haka ba muƙabala za a yi da wanda ya zagi manzon Allah ba, hukunci za a zartar masa. Abin da nake gaya sakataren Jama'atu Nasril Islami, wannan kana ma kayan bauɗa kayan yamma inda magana ta nausa kuma ta yi gabas. Wanda kake cewa ba za a yi muƙabala da shi ba sai dai a zartar masa da hukunci, bai zagi manzon Allah ba. Rana ɗaya bai taɓa zagin manzon Allah ba. Ya dai hakaitar da zagin da wasu suka zagi manzon Allah, ya ba su ansa a kai, ya mai musu da martani, ya soke su. Ka koma kuma ka tambayi malaman musulunci me hukuncin wanda hakaitar da zagin da aka yi manzon Allah, musamman malami a littafi ko a majalisi, saboda ya ware wannan zagi da aka zagi manzon Allah, ya tsarkake ya tsaftace janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin mamaki, wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasril Islami, wannan aika-aika da katobara an yi shekara da shekaru daga lokaci zuwa lokaci ana yin ta a ƙasar nan, zagin manzon Allah, keta alfarman manzon Allah. Amma abin ya bani mamaki matuƙa, tun da nake ban taɓa jin ranar da aka ce wani ya zagi manzon Allah ko a gida ko a waje na ji Jama'atu Nasril Islami ta bayar da wata sanarwa ba.
Ina take a lokacin da masu zagin na haƙiƙa suke zagin manzon Allah ɗin? Ina Jama'atu Nasril Islam take? Suna wani baccin, suna wani munsharin a lokacin da masu zagin na haƙiƙa na gaske suke zagin manzon Allah ɗin? Haka abun kunya ne ba a taɓa jin muryarku kun yi Allah wadai, kun yi tofin alatsi ne, ko kun ɗau wani mataki akan wani tsinanne da ya zagi manzon Allah ba, sai a wannan karan da aka yi wannan makirci, aka yi wannan burin-burin, aka ƙaga wani aka ce ya zagi manzon Allah. Mutumin da da mutane za su yi adalci, tsawon rayuwarsa ba a san shi da komai ba sai kare martaban manzon Allah, sai fito da girman manzon Allah, sai fito da darajar manzon Allah, sai rura wutar ƙaunar manzon Allah. Amma yau shi aka yi wannan ƙulle-ƙullen, aka yi wannan kwance-kwancen, aka birkice maganganunsa, ake cewa ya zagi shugaba, wal iyazu billahi. Kuma abin takaici, mu tsinci Jama'atu Nasril Islami ta fito da hannu dumu-dumu a cikin wannan makirci. Kai ba ma a wannan fage mai daraja wanda ba mu da irinsa ba na kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu Nasril Islam, mu musulmin Najeriya, alaƙalli ni dai ban san ƙungiya ce mai rai har yanzu ko mai numfashi ba. Jama'atu Nasril Islami tana nan, ban ji wata gudunmawa da ta bamu akan shawo kan matsalar Boko Haramun ba. Ina Jama'atu Nasril Islami take? Ban ji rana guda da ta taka wata rawa akan matsalar makiyaya da manoma ba. Ina Jama'atu Nasril Islam take? Ban taɓa jin wata gudunmawa da ta bayar ba akan matsalar 'yan kidnapping. Duk zallar musulmi ne masu la ilaha illallah suke wa 'yan uwansu musulmi wannan aika-aika, suke wannan ta'addanci a tsakiyar al'ummar musulmi. Ina kuke, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam? Kuna ina a wannan ƙasashen naku? Ko masu bin addinin da duk muke bi, ba mu taɓa jin tak taku ba. To akwai abubuwa da na yi dogon jeri na abubuwa, wasu abubuwa ma shawarwari ne da zan gabatar da su, duk zan sharɓe su. Zan tsallaka kan wani shi ma da na ji ya sawo baki a ciki, wanda shi ne tsohon sarki, tsohon sarkin Kano. Na ji shi ma ya nuna sha'awarsa matuƙa a cikin wannan dambarwa. Ya yi wata magana mai ban sha'awa inda yake faɗar cewa ya kamata da sarakuna da shugabanni da gaba ɗayan al'umma a tashi a jajirce a tabbatar da cewa babu wani da shigo da wata baƙuwar aƙida a ƙasar nan, a tabbata akan abin da Shehu Usmanu ibn Fodi ya shimfiɗa ya tabbatar wa al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu mai albarka. Da farko ina tunasar da shi, saboda ba zan ce ina sanar da shi ba tun da malami ne. Ina tunasar da shi ƙafafun da aka girka murhun daular Usmaniya a wannan ƙasa ta ƙasar Hausa ko yammacin Afirka. Ƙafafu ne guda uku. Ɗariƙar Ƙadiriya ita ce ƙafa ta farko a daular Usmaniya. Sannan aƙidar Ash'ariya ita ce ƙafa ta biyu a ƙafafun murhun da daular Usmaniya aka girka ta. Sannan mazhabar Malikiya, dan na ji abu guda ɗaya kurin ya ambata, ya ambaci mazhabar Malikiya. To ina tsohon sarki ya kai mana Ƙadiriya?
Tunda ana zancen Shehu Usmanu, ana zancen tabbata akan abin da Shehu Usmanu ya girka ya kafa a ƙasar nan, ana zancen kar a bari a shigo da bakin aƙidu. Ban je ya ambaci Ƙadiriya ba, ban je ya ambaci Ash'ariya ba, ba Malikiya ce kurin abin da Shehu Usman ya kafa a ƙasar nan ba, fiye da Malikiya ma Ƙadiriya ya kafa, ya kuma kafa Ash'ariya, sannan kuma ya kafa Malikiya. Da haka in za a komo kan koyarwar Shehu Usman, to a komo zuwa gare ta baki ɗaya. Da haka kira sai ya fara tun da kan shi tsohon sarki, shi akan kansa ya komo wuridin iyayensa da kakanninsa na ɗariƙar Ƙadiriya. Muna maraba da shi kuma a ɗariƙar Ƙadiriya, ya zo ya zama ɗaya daga cikin manyan shahunan ɗariƙar Ƙadiriya. Na tabbatar duk 'yan Ƙadiriya za su goyi bayana akan haka. Haka na muna maraba da tsohon sarki ya komo kan aƙida ta Ash'ariya. A nan duk za mu mara masa baya, za mu goyi bayansa. Sannan a cika sa da mazhabar Malikiyar. Kuma ina haɗawa muryata zuwa tasa, ni ma ina kiran mai alfarma sarkin musulmi, ina kiran masu martaba sarakunanmu na ƙasar nan baki ɗaya, ina kiran gwamnoninmu na jihohin musulunci na ƙasar nan baki ɗaya, inda duk tutar Shehu Usman take karkaɗawa, to ina kiransu zuwa waɗannan asalan guda uku: su komo kan ɗariƙar Ƙadiriya, su komo kan aƙidar Ash'ariya, su komo kan mazhabar Malikiya. A sannan suke da bakin su yi da'awar ba za su yadda a shigo da wata baƙuwar hanya ba. Amma ya za a yi kun yadda a shigo da Wahabiya, kun yadda a shigo da aƙidar Allah yana sama, kun yadda a shigo da aƙidar Allah yana da fuska, yana da hanci, yana da haƙora, yana da hannu, yana da ƙafa, yana kuka, yana dariya, yana hawa, yana sauka. Kun yadda duk wannan aƙida a zo a shirga ta, a maguzantar da al'ummar musulmi a ƙasar nan da wannan ba magujiyar aƙida. Duk kun yarda da wannan? Wannan ita ce aƙidar da Shehu Usman ya zo ya koya a ƙasar nan? Suna zancen shi'anci, shi'anci, shi'anci. To shi wahabiyanci ba gadon waye a ƙasar nan? Gadon waye wahabiyanci? Yanda kuke da'awar shi'anci baƙuwar hanya ce, ba ku yadda a shigo muku da shi'anci ba, dan me kuka yadda aka shigo muku da wahabiyanci? Ai ba gadon iyayenku da kakanninku ba ne wahabiyanci. Ƙadiriya ita ce gadon iyayenku da kakanninku. Ash'ariya ita ce gadon iyayenku da kakanninku. Malikiya ita ce gadon iyayenku da kakanninku. Ni saboda nishaɗin da na gani nasa ma, ba dan wani hadisi na shugaba da ya zo min ba, wanda manzon Allah yake cewa "Irhamu aziza qaumin dalla", ku tausaya wa maɗaukakin cikin mutane wanda kuka ga ya ƙasƙanta. To ba dan tunowa da wannan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na gabatar da wasu roƙe-roƙe ga mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islami, da na yi wasu manyan roƙe-roƙe Allah har guda biyu. Amma saboda wannan hadisin ba zan ce komai ba. Na tafi kan wani wanda shi ma na ji ya sawo bakinsa a wannan matsala, shine Dr. Gumi. Dr. Gumi shi ma ya tsomo baki a cikin wannan matsala, ya kawo tasa gudunmuwar. Ya wa 'yan uwansa Wahabiyawa nasiha da cewa kar su kuskura su yadda a yi wannan muƙabala da su. Ya kira ita kanta gwamnatin jihar Kano da cewa kar ta kuskura ta shirya wannan muƙabala tsakanin waɗannan malamai da shi Malam Abdul Jabbari.
Da akwai wani abu da ya ja hankali na, abubuwa guda biyu. Ba ne da ta cewa wannan nasiha ce yake kuma ga ya nasa ya nasa ga 'yan uwansa 'yan wahabiya, wannan ta rage tsakaninsu. Amma abu biyu ne suka ja hankali na a cikin maganganunsa. Abu na farko, wata magana da na ji ya kuntukawa Maulana Aminu Jeshi. Ya ce malam ya je masallacin babansu Malam Abubakar Gumi, ya ce wa Malam Abubakar Gumi abin da Malam Abubakar Gumi ke kira zuwa gare shi shine daidai. To ba na zaton Dr. Gumi yana nan a lokacin da aka yi wannan ziyara. In baya nan, mu da mu aka yi ziyara. Ni ne cameraman, ni ne rikodin ɗin wannan ziyara da bidiyo kamera, da haka ina da sauti da surar ziyarar da malam ya kai masallacin Malam Abubakar Gumi. Da haka jawabin da malam ya yi, da jawabin da Halifa Ishaq Rabi'u ya yi, da jawabin da shi Malam Abubakar Gumi ya yi, ina nan da su a ajiye. In yana so zan iya aike masa ya ji mai malam ya faɗa, amma ina tabbata masa malam bai ce abin da Malam Gumi yake kai daidai ne ba. Malam bai ce haka ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, na ji ya kai wata gula ga Amiru Wa'izin, yana cewa abin da yake kai tsintacciyar mage ce, ai ba abin da mahaifinsa yake a kai ba kenan. To ai tun da dai a wajen shi Malam Dr. Gumi, shi malam ɗin kafiri ne, mushiriki ne, wannan shine aƙidar Dr. Gumi. Da malam da Shehu Usmanu da dukkan wani sufi da ya mutu akan sufanci, a wajen Dr. Gumi kafiri ne, mushriki ne, ɗan wuta ne, babu shi babu rahamar Allah. To me ya bambanci kenan? Ai ya zama san makal. Da me za ka aibata Malam Abdul Jabbari ka ce ya sau abin da mahaifinsa yake? Au, dama akan musulunci mahaifin nasa yake? Dama akan tauhidi mahaifin nasa yake? Bayan ga ka da muryarka da sautinka ga abin da kake faɗa akan mahaifin Malam Abdul Jabbari da dukkanin ma malamai ire-irensa.
To ya za a yi musulmi ya zo wani hali a ɗora shi kan wata tarbiyya cewa yana da gausu, gausun nan kuma shine salihi waliyi, yanka roƙon mutum cikin tsanani har ya zama kafiran da sun fi shi imani, domin su in sun ga tsanani sai su koma da'awullaha mukhlisina lahu din. Kai kuma musiba ta zo, a gaje ni shehu, a gaje ni shehu, ka faɗi ɗan Fodiyo, ko ka faɗi ƙadiri, ko ka faɗi Tijjani, ko ka faɗi kaza. Wannan kafircin nan ya fi kafircin Quraysh. To ina malaman da suka ɗora mutane kansu har yau ba su fito suka ce mun yi kuskure ba? Su mutu da wannan kafirci. Saboda haka duk wani malamin sufi ya zama wajibi a kan shi, in yana son rahama Allah, ya fito ya ce, ya jama'a, musulunci bai yadda ka yi istighatha da wani abu ba Allah ba. In bai ce haka ba, ina gaya mishi to mabiyan shi sun yi imanin haka, kuma ku kuka ɗora su akai, kuma a kanku ne sai kun fito kun ce ba istighatha sai da Allah, babu wani gausu sai Allah. Duk sufin da bai yi haka ba ya mutu, gargaɗi, ba zai samu rahama Allah ba har abada. Domin duk wanda ya kira wani ba Allah ba, yastaghithu bihi, to wannan mushriki ne, faggara Quraish.
To, wannan shine matsayinka game da mahaifin Abdul Jabbari. Daga wace gula kuma za ka yi Abdul Jabbari? Ai, alkufru millatun wahidatu. A wajenka yadda kake ganin Abdul Jabbari kafiri mushriki, haka kake ganin Shehu Muhammadu Nasiru a wajenka kafiri ne, mushriki ne. Haka kake ganin Shehu Usman ibn Fodi a wajenka kafiri ne, mushriki ne. Saboda duk wani abin da kace shirka ne, kafirci ne, kuma mai yin su dan wuta ne, duk sun mutu suna yin sa. Suna istigasa da manzon Allah, suna istigasa da Shehu Abdul Qadir. Da haka wannan hukunci da ka bayar na kafirci da shirka Ba akan sauran 'yan kuci ba mu yake ba, yana akan Shehu Usman, yana akan Shehu Abdullahi ibn Fodi, yana akan Shehu Muhammadu Bello, yana akan Shehu Muhammadu Nasiru, yana akan duk wani shehun ɗariƙa da duk wani mabiyin ɗariƙa. Dan babu wani ƙwaya ɗaya daga sufaye wanda ba istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naka mu ƙyale Dr. Gumi, wanda ya cancanci ya zama abin saba misali da shi a fagen katobara a janibin manzan Allah, da keta ilmin manzan Allah, da sakin baki da yaɓa manzan Allah miyagun maganganu ƙazamai, da yi wa manzan Allah fitsara da rashin kunya a duk duniya. Dr. Gumi ya isa a ba da misali da shi akan irin wannan. Kuma zantukansa suna nan a cike da social media, mutane duk shaidu ne akan haka. Maƙyale wannan, na komo kan zancen muƙabala in cika sa da ita. Abinda nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, ya daɗa bayyanar da adalcinsa da tsoron Allahnsa a kan wannan muƙabala. Don haka ni na rasa fahimtar inda muƙabalan nan ta sa gaba. Har yanzu ban ji an fito an yi dalla-dalla, an fayyace tsare-tsare da shirye-shirye da waye da waye da waye za a yi muƙabalan nan da su. Ya kamata ya zama zuwa yanzu al'ummar musulmi na ƙasar nan mun san wai su waye ma waɗanda za a yi muƙabalar da su. Wanda a wannan kuma daga adalcin da nake nema ya a cikin muƙabalan nan, lamarin wannan muƙabala, su waɗannan gurin guduman shehunnai da suka jagoranci tunzura al'umma da yin wannan sauti, aka turo masa, aka tura wa kowa a ƙasar nan, da manya da ƙanana, da yara da manya, duk aka karaɗe ƙasa da muryoyinsu suna daɗa tunzurawa a kansa. To ya kamata ya zama wato su ne zai kare kansa a gabansu. Dan na so mu cin zuƙe-zuƙe, wasu na cewa za su tura yara, za su tura yara, a su ba san lagonsa ba, a su kaza, a su kaza. A sanda za ku tunzura jama'a ba ku san lagonsa ba? A nan kun san lagonsa wajen tunzura jama'a? A wajen tunzura gwamnati kun san lagonsa? A wajen tunzura gwamnati da al'umma a nan malamai ne ku? Amma a wajen ku zo ku yi gada gada shi, ya faɗa ku faɗa, ya faɗi hujjojinsa ku faɗi naku, a nan kun zama lusarai, kowanne sai ya noke. To daga adalcin da nake roƙon mai girma gwamnan jihar Kano ya yi a wannan lamari, a tabbatar waɗannan kitatumai, musamman waɗanda muryoyinsu suka fito ɗin nan, gaba ɗayansu babu ragin ɗaka. Inda suka fito jama'ar musulmi suka ji muryoyinsu a wajen tunzura su a kansa, to a ji muryoyinsu a wajen kare abin da suke da'awa, a lokacin da shi kuma zai kare nasa abin da yake da'awa. Wannan yana daga insafi wanda nake roƙo, nake bara, kuma na tabbatar Khadimul Islami ba zai gaza yi mana wannan insafi ba. Sannan a fito a faɗi wai ma a kan me ake so ne a yi wannan muƙabala. Malam Abdul Jabbar, irin bayanai da yake, jawabai da yake, da karatuttuka da yake, shekara nawa yana yi, to a kan me ake so a yi? Ina fahimta dai ya kamata wannan saututtuka da aka daddatsa, aka hahaɗa wannan clip na audio, aka yaɗa wa duniya da shi, to ni ina bayar da shawara, ina kuma roƙon gwamnatin Kano ya zama akan ainihin wannan clip a kansa za a yi wannan muƙabala. Saboda an bar abu sakaka, ina ake da lokacin da sai an tattauna komai? A tattauna, amma tun daga abin da aka yaɗa wa duniya aka ɓata shi a kai, to akan wannan ya kamata a ba shi dama a gaban malaman nan, kuma a bisa kunnuwan al'umma baki ɗaya, abubuwan da duk aka ɓata shi a wajen jama'an nan, in shi ne mara gaskiya akan waɗannan abubuwa da aka cika kunnuwan mutane da su, to duniya ta ji shi, ta ji rashin gaskiyarsa. In su ne marasa gaskiya Duniya ta ji a sahun farko, kai mai girma gwamnan jihar Kano, ku tantance tsakanin tsaba da tsakuwa. Da haka ba na ganin yana daga adalci wani gurungun ɗumi ya riga ya gama tunzura al'umma, ya bayyanar da sauti ko a mimbarinsa ko a cikin wannan audio da kansa, ba wakilci yasa aka yi ba. Sannan a yanzu an zo fagen wannan daga kuma mutum ya zuƙe ya noƙe ci a yana da wakili. A tun farko sai a ji wakilan ku ne suke zuga al'umma, a ji su ne suke zuga gwamnati. Kuma wanda duk bai amince da kansa ba a matsayinsa na malami a jihar nan ta Kano, ya kamata shi kansa mai girma gwamna daga wannan karan ya zama ya samu wata filta da zai tantance tsakanin malamai da waɗanda 'yan muna malam. Duk malamin da ya ji tsoro ya kasa fitowa a wannan muƙabalar da shi, to daga ran nan a soke sunansa daga kundin jerin malaman jihar Kano. Shawarar da nake bayarwa kenan. A ƙarshe, abin da zan cika sa da shi, al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah. Ko ana son Malam Abdul Jabbari, ko ana ƙin Malam Abdul Jabbari, ko an dace da Malam Abdul Jabbari, ko an saba da Malam Abdul Jabbari, bai kamata ƙiyayya ta rufe ido hatta a abin da ƙarare yake. Babu ta yadda za a ce wani musulmi an samu saɓani da gare shi game da abin da mawƙifin da Malam Abdul Jabbar yake a kansa ba, a matsalar da ya waje ba a ce gaba ɗayan ijma'i ne na dukkan mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, amma ƙiyayya da gaba da san rai ta rufe ido ya zama, amma ko me za a yi na cin zarafin manzan Allah ɗin da keta irin manzan Allah ɗin, a gwammace haka da ce a nan Abdul Jabbar ya canka, a nan Abdul Jabbar ya yi gaskiya. Sai a rumtse ido a ce a komai ba abin da yake da gaskiya. To a ji tsoron Allah. Naka a nan zan cika sa da wata gurungun ɗuma da nake son mai girma gwamnan jihar Kano, mai alfarma sarkin musulmi, masu martaba sarakunan musulunci na ƙasar nan baki ɗaya, da sauran jagorori na musulunci da kuma gurguzun al'ummar musulmi, don Allah a saurara a ji wannan mutum da ake cewa wai malami ne a jihar Kano. A ji irin kasassaɓar da ya yi ta cin mutunci da cin zarafin manzan Allah, ya danganta manzan Allah abin da komai kafircin kafiri ya danganta manzan Allah, to a cikin kafiran ma ya ciri tuta baki ɗayansu. Ban taɓa jin cin mutuncin da aka manzan Allah irin wannan ba. Amma a mayar da wanda zai ƙaryata wannan, ya musa wannan, ya kare manzan Allah, ya zama shine abin zargi, shine mai laifi. Ga wani ikirari yake yana danganta manzan Allah ɗin, yana tabbatar manzan Allah ɗin, amma kuma ana goyon bayansa da shi da ire-irensa. A saurara a ji me wannan taliki yake cewa. Wal iyazu billahi, ina neman afuwar al'ummar musulmi, kafin su ina neman gafarar Allah. Ba ni da zaɓi ne sai ne haka saboda munin farmakin da aka yi manzon Allah. Dole a nuna wa mutane munin wannan aika-aika da wannan la'ananne yi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole kuma a haska ita kanta hukumar da su sarakunan namu irin wannan kasassaɓa, irin wannan katobara, don su daɗa bi a sannu. Wannan lamarin a sararraƙe yake, ƙulle-ƙulle ne da makirce-makirce hawa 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 aka shiryo su a wannan lamari. Ba dai zan cika ba da surutu, musamman lokacin sallah yayi, a saurari wannan mutumin a ji me yake cewa.
Jiya ya sake fito da magana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta da. Inda yaro karma ne.
An masa wanka, ina ne ba za su sumbanta ba? Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko hanjin yaro ne, me illa?
Haba al'umma, haba jama'a. Yanzu akwai wanda zai yadda wannan ƙazamin aiki da Abdulwahabi ya danganta wa kansa, kuma wai tun da shi zai iya wannan aika-aika, don haka wai wal iyazu billahi a bakinsa ba a bakina ba, wai manzan Allah ma zai iya yi. Kuma yake tabbatar da cewa wai manzan Allah wal iyazu billahi yana wannan aika-aika. Mutane, ku komo cikin hayyacinku. Waɗannan mutanen masu wannan mugun ra'ayin, masu wannan ƙudurin ga manzan Allah, su ne za su kare muku darajar manzan Allah? Su ne za su yi kishi wai an zagi manzan Allah? Wani zagi aka rage wa manzan Allah a wannan zagin da Abdul Wahhabi ya masa? Yanzu mai girma gwamna, Allah ƙara maka imani, ya ƙara maka adalci. Yanzu wannan abu da Abdul Wahhabi ya faɗa, za ka yadda a ce kana yi wa ‘ya'yanka? Mai alfarma sarkin musulmi, a irin darajarka da mutuncinka da ƙimarka, wannan abin da Abdul Wahhab ya faɗa, ya ce manzon Allah yana yi kuma su ma suna yi, za ka yadda a danganta maka shi? Masu martaba sarakunan musulunci a ƙasar nan, yanzu don Allah wannan ƙazamin aikin da Abdul Wahhab ya danganta wa manzon Allah, za ku yadda a danganta muku shi? Yanzu wanda yake sukan wannan, yake kore wannan, shine abin killacewa. Wanda kuma yake fitowa yake fesa wannan, yana gadara, yana cewa su ma suna yi. Me abin aibi a cikin wannan? Yanzu wannan ku jama'ar garin da ake tunzura ku, yanzu waɗannan su ne waɗanda za ku zauna da su lafiya? Wanda ya ce muku wannan ƙarya ce, ku ce ya yi muku aika-aika. Yanzu mai girma gwamna, wanda ya wannan ta'asa, wanda ya wannan katobara, ya amsa ya tabbatar yake cewa lallai ilalla manzon Allah ya yi wannan aika-aika, ya yi wannan mugun aiki. Yanzu wannan shine malami a wajen ku? Mai cewa irin wannan ƙarya ne, ba zai yi manzon Allah ya wannan ba, ya zama wannan shine wanda za a ga baikinsa. Na faɗa, ba a cikin komai nake ganin Malam Abdul Jabbar ya yi daidai ba, amma abubuwa da dama ya dace ya yi daidai a cikinsu, ba kuma za a rasa. Kuma na ce akwai ɗin, akwai kuma abubuwan da ajizanci na ɗan adam ya yi kuskure a cikinsu. Amma babban abin yanke hukunci manufa, babban abin yanke hukunci niyya. To, in ma dai al'ummar gari ta ga irin hukuncin da za ta yi, irin matsayin da za ta ɗaukar wa kanta, ta ga za ta gaskata wannan ƙarerai da wannan makirci da wannan kaidi, in ma koma waye zai gaskata wannan, zai tafi a wannan, a cikin wannan inna rududu, a cikin wannan babban kiya, ya lazamta kansa makanta, ya ƙi tsayawa ya yi tabayyuni kamar da Allah faɗa. To shi Allah tabaraka ta'ala ba haka lamari yake ba a wajensa. Ubangiji manzo Allah ya gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To Allah ya tabbatar da mu akan doron as-siratal mustaqima. Allah ya yi mana wannan bala'i da wannan musiba ta keta alfarma da daraja da mutunci da alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya nuna mana bayan duk mai keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi kalmar ƙarshe da zan cika sa majalisin nan da shi, mutanen Kano, ku tafi a sannu, ku tafi a sannu, kar ku bari a burma ku. Masu kishin manzon Allah na haƙiƙa, na gaske, a rufta ku, a cuna ku a kansu, a tunzura ku a kansu, wasu su yi amfani da ku a kan ku ga bayansu. To ku tabbatar a lokacin da masu kishin manzon Allah kuka kai su ƙasa da hannunku, to wallahi ku tabbatar da abin da zai maye a birnin Kano. Shikenan ainihin masu zagin manzon Allah, maƙiya manzon Allah na haƙiƙar na gaskiya, kun ce su miƙe sawayensu a garin kenan, su ci karansu babu babbaka.
Malam Abdul Jabbar yana cikin wanda ya tsone wa ainihin masu zagin manzon Allah na hakika, ya tsone musu ido. Kuma daga babban abin da suke ƙin jininsa, suke ƙinsa, suke gaba da shi, saboda ya hana su watayawa a Kano, ya hana wannan ƙazamar aƙida tasu ta sakata tawala a birnin Kano. Ai ko kuskure aka samu Malam Abdul Jabbari ya yi asalin yadda yake kare manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ai ba za a daidaita shi da wanda dama shi bai da awar karewa ba, dama shi farmakin yake ga manzon Allah. Ga wani shi kuma ƙoƙari yake yana fafata kai ya kare manzon Allah. Ko wani abu aka samu na ajizanci ko bashariya, ya yi tuntuɓe a nan ko a can, ai wannan manufar ta kare manzon Allah ta cece shi. A san in wani gyara za a yi masa, in wata nasiha za a yi, a san hanyar da za a bi. Akwai shawarwari muhimmai da nake so na gabatar, wanda ina da kyakkyawar raja insha Allah za su bice wutar wannan gobara da ta soma kamawa a kan wacce ba ma son ta ruru, dan in ta ruru ba a san iya inda za ta tsaya ba. Ina da muhimman shawarwari kuma da adalci na insafi waɗanda nake so na gabatar ga gwamnatin jihar Kano, amma nan ba fagensu ba ne. Haka ina amfani da wannan dama, ina fata kafin nan, kafin rana ita yau, Allah ya taimake ni. Ina nan ina ƙoƙarin lalubar hanyoyin da zan ga mai girma gwamna. Ina kuma neman duk wanda wannan saƙo nawa ya same shi, in yana da hanyar da zan iya ganin gwamna a cikin hanzari saboda sauke wannan amanar da iyar masa da waɗannan muhimman shawarwari wanda za su taimake shi insha Allah wajen yanda zai shawo kan wannan matsala ba tare da wani ɓangare ya ga cewa ba a yi masa daidai ba. To ina kira ga duk wanda yake da wannan damar, ina kira a bani wannan damar in iyar da wannan saƙon. Mai yiwuwa ba na fata in ya zama har sati ya kewaye kuma ban samu damar iyar da wannan saƙo ba, to mai yiwuwa ya zama watakila a cikin karatuna na Shama'ilin Rasuli na bijirar da wannan shawara saboda al'umma ta alƙalanci ta zama shaida akan abin da yake kaiwa yake komowa. Wa tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibadi. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sallim.
Amin. Allah ya inganta lafiya.